Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya, wanda shiri ne da muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suke gwagwarmaya a rayuwarsu, walau a fannin kasuwanci, aikin kamara da dai sauransu. Wani lokacin ma mukan tattauna da masu riƙe da sarautar gargajiya domin mu ji irin faɗi tashi, gwagwarmayar rayuwa da suka yi kafin su kai ga matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin shirin Mazan Jiya ya samu zarafin tattaunawa ne da Sarkin Hausawan Mararraba, wato Alhaji Adamu Usman Mani, wanda shi ne za mu shafe kimanin sa'a ɗaya muna tattauna da shi abin da ya shafi rayuwarsa, gwagwarmaya da ya yi, nasarori da ya samu da kuma ƙalubale da aka fuskanta da kuma yadda suka taimaki jama'a, musamman ma a wannan ƙaramar hukuma. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda shirin namu zai kasance.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiyar al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilimantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu, suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
To masu kallo da sauraron, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa za mu shiga cikin shirin gadan-gadan kamar yadda na ambata. To ranka ya daɗe, da farko za mu fara, wane ne Alhaji Adamu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni mai magana sunana Adamu Usman Mani, Sarkin Hausawan Mararraba Gurku, Karu Local Government, Nasarawa State. So kuma a daidai wannan lokaci ina taya dukkan waɗannan mutane da kuka gani muna tattaunawa tare da su, 'yan jaridu na gidan talabijin na Tozali. So su ne suka bakunce mu, watan ba don komai ba saboda ganin wasu al'amura wanda suke ganin mu a sauran midiyoyi da sauran kafafen yatsa labarai, su ma suka nemi suna buƙatar mu tattauna da su don su ji ma tukun ma wane suwaye mu, ina ko muka fito, ya kuma muka fara. So wannan shine dama ya kamata sauran 'yan jaridu suna yi da mu, domin bai kamata a ƙyale mutane haka nan babu sanin yadda aka sha gwagwarmaya da wasu al'amura, saboda 'yan baya su gani. In kuma kana da buƙatar wata rana in Allah ya kaddara babu mu, kana buƙatar irin wannan matsayi, to ka sani cewar fa abu ne wanda baya buƙatar rago, baya buƙatar solobiyo, abu ne wanda baya buƙatar mutum wanda ba shi da wanda ya bai zama hozula ba. So wannan shine dalilin da yasa muka gayyace su don su zo su ƙara yaɗa manufofinmu na alkhairi a kafafen yatsa labarai na duniya, wanda a ciki ne za a ga kuskuren mu kuma a umarce mu da mu gyara. So in kuwa za a ce ba za ka samu maganganu na mutane na challenge dan ka gyara wasu abubuwa, to gaskiya ni a tunanina kowane irin shugaba ne akwai sauran shugabancinsa. So ka riƙa gwagwarmaya da mutane a gano hakan shine ni in ke gani ya fi zama daidai.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin daki-daki, lokacin da aka haifa da dai sauransu har zuwa wani lokaci.
To Ni dai mai suna Adamu Usman Mani, ni an haife ni a ƙaramar hukumar Bindawa a Katsina State. Kuma gaskiya ni mutum ne wanda na san tarihi na, na kuma san inda na fito, na kuma san yaya ma aka samu tsatsona. Dalilin da yasa nake faɗa wannan maganan, asalin asali na shine akwai wani mutum wanda aka Allah ya halicce shi a wannan yanki mai albarka na yankin Bindawa, wanda yanzu tana Bindawa Local Government, wanda ake kira Ainu. Shi Ainu ɗin nan shine asalin tsatsonmu. So shi kuma Ainu, a Allah na shi iko shine Allah ya kaddara ya haifi wani mutum ana kiran shi Bature. Shi kuma Bature ɗin nan ya haife shi a yankin wani ƙauye ana ce mashi Adarkawa a nan ƙaramar hukumar Bindawa a Katsina State. So Bature ɗin nan da ya zauna a wannan yanki, watan mu kakanninmu suna da kakannin kakanninmu sana'a su sana'a ƙira ne, mu makera ne asalin asalinmu. So a ƙarshe dai Ainu yana nan, bayan ya samu Bature, Bature ya hayayyafa da yawa. So da Bature da ya hayayyafa da yawa, sai ya tashi ya koma wani ƙauye a wannan yanki ana kiran ƙauyen Gudawa. So wannan Gudawa ɗin a nan aka koma inda aka samo tsatson mahaifiyata a ƙarƙashin wani dattijo wanda ake kiran shi Alasa. So shi kuma Bature da ya tashi daga nan wannan gari Gudawa da nake faɗa maka, sai ya tashi daga Adarkawa ya koma Gudawa. So wannan yanki yana ƙarƙashin masarautar Rigabade. Rigabade wani gari ne mai tarihin, mai tsananin daɗewar tarihi. So ana nan Bature ɗin nan sai ya haifi wani ana kiran shi Abubakar. Abubakar ɗin nan shi ne ya haifi Yusufa a wannan yanki mai albarka. To shi Yusufa ɗin nan shine kakana wanda ya haifi Adamu. Adamu ɗin nan kuma shine ya haifi ni mai magana, Adamu Usman Mani. To Adamu ɗin nan sunan mahaifina ne. Yusufa ɗin nan sunan kakana ne wanda ya haifi shi babana. To kuma shi Yusufa ɗin nan, watan a cikin jikoki ni zan ce na gode ma Allah Subhanahu wata'ala, saboda gaskiyan ba ni kaɗai bane, ba ni ne jikan shi na farko ba. So amma akwai kamar wani da ake kira Sani da Hawwa'u da wata ana kiranta Hawwa'u da Aisha da sauransu da suke gaba da ni. So amma da Allah ya jarabce shi, shi mutum ne manomi, makeri ne kuma manomi ne, kuma mutum ne mai kiyo. A wannan yankin ina da tabbacin cewar babu wani mutum tun daga bakin Bindawa har abin da ya kai yankin Rigabade a samu wani mutum mai arzikin noma irin na kakana. Kuma a wannan lokacin akwai shi mahaifina Adamu, kusan shi ne ya koyar da ni ɗawainiya, yadda ake yi ma iyaye ɗawainiya. So Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara ni na kusanci kakana da kyau. Na san yadda ake yin hudar shanu, da yadda ake huda shanu, da yadda ake kiwon shanu. So a wannan lokacin mukan tafi dajin rugu. In aka ce an yi ruwan shuka, za mu ɗauki dabbobin kakanmu. Aƙalla a wani lokacin zan iya tunawa shanun nan sun kai kusan sama da 200 a wancan lokaci. So haka za mu tafi dajin rugu, mu je mu zauna, a bamu kabido, mu yi rumfa irin ta yadda aka san Fulani suna yi, amma mu ba Fulani ba ne. Haka za mu zauna cikin dajin nan. Wani lokaci in ka haska fitila, ka haska, za ka ga idan sauran wasu halittu wanda Allah ya sa a cikin wannan daji. So Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara haka. Bayan mun dawo, in kaka ta yi, aka fara cin girbin dawa da roron wake, to za mu fito daga dajin nan mu dawo gida don mu cinye amfanin da aka yi, su harawa, su karmami. So ana cikin haka, ba zan iya tunawa, sai aka zo neman, don lokacin masu unguwanni da sauran dagatai ana ɗaukar 'yan makarantar boko ta kowane hali, ko kana so ko baka so.
Dole sai an sa mutum.
So mahaifinmu ya ce to shi ba bai saba da boko ba, shi karatun addini, makarantar allo zai kai ni. To daga nan ne Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara mahaifina ya ɗauke ni zuwa wurin ƙanansa. Aka ɗauke ni zuwa Kano State, a wani gari da ake ce ma Kwana Ɗangora. Yana ƙarƙashin, a yanzu da yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rano. So daga baya aka zo aka koma Tudun Wada, aka koma Tudun Wada, aka dawo Doguwa. Yankin dai Ƙarƙashin dai yanzu yana ƙarƙashin Kiru Local Government. So anan Allah Subhanahu Wataala ya kaddara zamana tare da sauran 'yan uwana da yawa, ƙannan mahaifina, 'ya'yan ƙannan mahaifina, har Allah Subhanahu Wataala ya kaddara na ɗan samu karatun allo a wannan lokaci. Allah na shi iko, na yi sauka ɗaya, biyu, na dawo na fara saukar raushi, ina neman yadda zan samu watan tilawa kenan. So ni kuma gaskiya sai wasu suka ɗauki hankalina, ina koma neman kuɗi. Daga nan na samu wani mai gida, Ibrahim ɗan Jimi, wanda da ina mishi wanke-wanke a gida da sauran wasu al'amura. Ya saya man drum ɗin kananzir tare da buhun garin kwaki tare da kuma 'yan kayan provision. Ina kula mashi da shi. A wannan lokacin sule 7 aka sayi drum ɗin kananzir.
Gaba ɗaya ma?
Eh, a wannan lokaci, wanda yake yanzu kimani ya haura ma kusan 300,000.
Ya fi.
So Allah na shi iko, muna cikin haka sai Allah ya kaddara ya so man jarkan man garwan manja ₦110, garwan man gyada ₦110, a wancan lokaci wanda ake cewa controller. So daga haka dai Allah ya kaddara har ne ya ɗauke ni zuwa tsohuwar Sabon Gari Kano. Ya haɗa ni da Inyamurai, ina karɓan tun drum ɗaya har na kai ina karɓar drum 200 na manja da man gyaɗa, na sayar in kai kuɗin. So ina cikin haka Allah ya kaddara kuma sai Allah ya kawo wani Alhaji Garba ya bindimar da ni a cikin magana harkar fetur, diesel da fetur. Na watsar da wancan na shiga nan. Wannan zan iya cewa farkon Abacha kenan ko kuma ƙarshen Babangida. So akwai masu gidanmu irin su Garba, su Uba Kano, su irin su Alhaji Garba Agaje, su Alhaji Salisu Ƙaraurawa, Allah ya ji kansu. So a wannan yanki dai su Gadar Gayan, Sha'ibu Gadar Gayan, su Ɗan Yaro Farakwai. So Allah na shi iko, daga nan dai rayuwa ta zama haka. Na ga irin har suka ganar da ni ne wani mai gida a garin Makarfi, Alhaji Usaini na Ambaya, yana ɗauka ta ina tafiya ina yi mashi escort a garin Jos ko Makodi, ya ka sai mai sai in yi escort a ce a kai gari kaza. So Allah na shi iko dai, daga haka har gari business da ya girma, ni ma na saba da mutane har ya kai cewar ina ɗauko nawa in tafi abin da ake ce ma garwa galan, tun daga bakin Plateau zuwa Madagali zuwa har Niger. So Allah na shi iko, ana cikin wannan gwagwarmaya, na zo na cikin garin Jos, na yi sabo da manya-manyan mutane irin kamfanonuwan Coca-Cola, AB Chairman, irin su Kaduna Bomb, irin su Gidan Safa, har Allah ya kai mu a 2001. So a cikin bayan an yi zaɓe na 2000, an yi zaɓe a cikin 2000, mai girma Joshua Dariye ya samu nasara, ya samu gwamnan jihar Plateau. So Allah da nashi iko, muna cikin haka akwai watan kanansa wanda ake cewa Haruna Dariye. So ina da mu'amala da shi tare da wani bawan Allah, Kristan ne, ana cewa shi Luka Fanya, shine head of service a wannan lokaci. Yi man kumumuwa na samu chief supplier na Government House. So muna cikin tafiya haka a lokacin crisis ɗin nan, ana crisis ɗin nan, ni na kira mai yana zuwa a escorting ɗina mu kai Government House mu sauke. So Allah Subhanahu wataala ya kaddara haka, muna cikin tafiya haka rayuwa ta sa aka zo aka samu akasi, shi shugabanmu, gwamnanmu ya samu akasi na cikin al'amura na state emergency. So bayan haka rayuwa ta zama ta iri nan ne fa rayuwa ta fara taɓarɓare man. Allah da nashi iko, akwai wani bawan Allah yana gadara da ɗan uwan shi, ya ɗauki kuɗin shi 4 million naira and 22,000 ya bani, ce mai jari. So daga nan ne na samu wani ɗan boko na jawo cikin harkokina. Ni kuma ban yi karatun boko ba, na ɗauki amana duniya na bashi. Allah da nashi iko, ina da wani amini, manajan Equity Bank a wancan lokacin, bankukuwan nan ko ban da kuɗi aka kawo mai zan sauke, sai dai in kai kuɗi banki. Na a ba wannan mutum amana. Wani lokaci shi mai girma former minister na Abacha, Jeremiah Useni, akwai kamfanin shi wanda ake Tuntali Transport. Nan aka bani wurin, ko ana kama mutane ba a kama ni. Ƙarfi dai na ƙara ƙarfi. To bayan an kama mai girma gwamnan mu, Allah na shi iko, wancan mutum na nemi ina kuɗin nan da ya bani, da na bashi ya riƙe a Da 200,000 da wani abu.
Naira miliyan 4 da wani abu.
Daga nan na fara fuskantar ƙalubale. To muna cikin irin wannan tafiya, wannan mutum ya kasa haƙuri, ya sa 'yan sanda suka ɗauke ni, Daga garin Jos aka kawo ni FCT Command. A lokacin wani ACCID ana ce Muhammad Ladan. A nan suka tsare ni har tsawon wata 3. Daga nan aka ɗauke ni aka kai ni prison watan garin Suleja. Sai na share shekara 1 da wata 7.
Shekara 1 da wata 7.
Da wata 7. A ƙarshe wani bawan Allah, duk wani mutum da ka sani alƙali ya ba da beli na, amma duk wani mutum da ka san zan samu ya samu hannu a beli ya gagara. Allah da nashi iko sai wani Kristan ne ya zo man sanu, Mr. Moses, ya sa man hannu na tafi gidana. A wannan lokaci ina da mata uku da 'ya'yaye. Ta dalilin wannan ya sa wannan ƙalubale, ɗaya daga cikin matana ta gudu, ta ce ita tun daban da kokobo babu yadda za a yi ta zo na So ka san masa almalu zinatul hayatid duniya.
Ta zauna. Ƙwarai kuwa.
So a ƙarshe dai muna cikin wannan gwagwarmaya, akwai ɗan uwana na jini na, inda na ƙara ƙalubalantar rayuwa in dai baka koma ma Allah ba da sauranka. Wannan ɗan uwan nawa na same shi yana ɗinkin hula a Audi Layi a Jos. Allah na shi iko nai ni na jawo shi, ina goya shi akan mashin ɗina, ina nuna mashi yadda ake harkoki. Bayan ina prison ya samu kuɗi sun hara 10 miliyan naira. A ƙarshe da Allah ya fito da ni, na zo na same su wata rana a ofis ɗinmu suna magana, ya yi man korar wulakanci, ce kai tashi ka ba mu wuri daga nan, dan ka ga mun bari ma kana shiga cikin mu kana kallon farin haƙorin mu, matsa ka ba mu wuri. Na ce to Allah baka haƙuri ne, sunan shi ne ba zan iya kira ba, amma ɗan uwana ne shakiki na, uwata ita taimaka uwar shi babbar kawa. Wannan al'amari har yau in an tambaye ni a cikin rayuwata menene nike tunawa, watan wannan yana ɗaya daga cikin abin da bai iya fita a cikin zuciyata, amma na yafe. Ni na kafa shi har yi gida ya samu yadda za a yi, amma da yake shi Allah mai hikima ne, yau bawan Allah ne sai mun tallafa mashi.
Rayuwa ce nan.
To a cikin wannan tafiya a tan akwai wani amini na Alhaji Muhammadu, ana cikin wannan gwagwarmaya bayan na fita daga prison ya ɗauko ni ya kawo ni Abuja. Muna ta harkoki da ni da shi, ya bugo nan ya san mana, ya bugo nan ya san mana, ya bugo nan ya san mana. Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara ya haɗa ni da Mr. Aminu, Aminu Chindo, Honorable Aminu Chindo, wanda shi ɗa ne a wajen mai martaba Sarkin Katsina ne yanzu. So muna gidan shi Gwarin Fa, yana tallafa min, muna ɗan gwagwarmaya har Allah ya kaddara dawowa ta nan garin Mararaban Gurku.
Masha Allah.
So dawowa ta nan Mararaban Gurku, ka san shi Allah mai hikima ne, yadda ya so zai yi da kuma yadda yake so a yi, ya raba ka da abin da ya ga yayi daidai ya jaraba ka.
Haka
Watan dawowa ta Mararaban Gurku, Allah da nashi iko, rayuwa ta ce to fa ga ƙalubale na a gaban ka. A cikin haka wani bawan Allah, abin da na fara karo da shi, wani bawan Allah da Allah ya kaddara ya haɗa mu da shi, sai ya ce mun taɓa wata harka, wai ni na ƙware shi kuɗi har naira 40,000.
To.
Ya kwashe ni ya ɗauke ni sai Suleja. To Allah na shi iko, muna zuwa Suleja ya manta mun yi shari'a, kotu ta bani oda cewar babu wani haƙƙi tsakanin da shi. So inda ya kai ni gaban area commander na Suleja, ya ce to kai me haɗa ka da sun ce Allah ya taimake ka, ga abin da ya haɗa mu da shi. Na ɗauki takarda na miƙa mashi, ya karanta gani, to kai kun yi shari'a da shi, zaka iya kamo wannan mutum zuwa nan? Nan take area commander ya ce in haura, in hau mashin in tafiya ta gida, in je shiga mota. Ya bani yan sanda aka sa ni mota na dawo garin Mararraba Gurku. So bayan na dawo garin Mararraba Gurku, watan wasa sabon aji, ƙalubale ya ce gashi nan gabana. Allah da nashi iko, akwai wani bawan Allah muna kiran shi watan honorable, shi ma yana Katsina yankin Matazu, ana kiran shi, shi mai sarauta ne, ba zan so in kira sunan shi a cikin wannan interview ba. Wasu bayan Allah yana da filin shi da wakilansa a nan garin, a nan City College, suka shiga wajen kusan kamar 7 point something hectares, suka shiga suka niyyar attempt na ƙwace filin. Ya zo ya gaya min, na ce to ba zai yi ba. To a cikin ina ƙoƙarin zan taimake shi a saki filin nan nashi, to Allah da nashi iko, mutane suka yo man ca. Zan iya tunawa muna masallacin Juma'a a Waliya, ina ana liman na assalamu alaikum, Kawai abin da zai faru, kawai sai na ji ana samun handcuff a hannu.
Ankwa.
Sai na ji an samun handcuff a hannu.
Kamar zai kai shekara nawa yanzu wannan abu?
Wannan zai kai kamar kima 2007. Wannan
Shekara wajen goma sha
A'a, 2017 ɗin nan ne ko?
17.
Eh, kamar da yanzu zai kai kamar shekara 7 nan da ta wuce.
Shekara 7 haka. Na haka ne.
To, bayan an samu handcuff, sai aka ce na san wannan, na ce na san shi. Me ya haɗa ni shi? Na ce akwai wani ƙanin ya taɓa beli a kotu a Kano. Ashe su waɗannan masu filin suna da alaƙa da wannan mutanen, sai suka man set up. Ana kama ni, ba a zo ke da ni ko ina ba sai Noman Salat Kano. Ina jin fitsari tun daga nan, ba a bani ne fitsari ba, na je Kwanar Ɗan Gora. Lokacin da suka bani dama in yi fitsari, ina ɗaga a zakariya zan yi fitsari, kawai sai na ga jini na zuba, fitsarin ya koma jini. Na girgiza kai, na ce na gode ma Allah, ni ɗa ne, namiji ne kuma. Daga nan suka sa ni mota ya Noman Sala. Ina zuwa Noman Sala ranar Friday, Saturday, Sunday, ranar Monday aka gurfanar ni a gaban kotu wani alkali Ɗan Dago. A ƙarshe Ɗan Dago ɗin nan ya kalle ni, ya yi min magana, ce da mi da mi na mallaka a gidan duniya in gaya mishi in ina so a sake ni. Na faɗa mai, ce me zan iya kawowa akan kuɗin da ake bin ɗan uwana? Ba ni ba fa. Aka ci mutunci na dai, aka tozarta ni, aka wulaƙanta ni. To, Allah da nashi iko, kai, rayuwa idan baka mutu ba, ba abin da ba za ka gani ba.
Sosai sosai.
So bayan wannan na shiga prison Goron Dutse, an karɓe ni hannu bibbiyu, na mutunta gaskiya. A ƙarshe duk da gidan yari ne, in ka ga an wulaƙanta ka, kai ka wulaƙanta kanka.
Sosai.
Aka kai ni wani wuri da ake ce masa special, nan na zauna tare da mutane, muka ci gaba da mu'amala da manyan mutane an kawo su. So Allah na shi iko, akwai kanan matana, sai ya je ɗauki wani lauya makocinsa, ya zo ya shiga, ya je man ƙara appeal, ya je manta human right, ya yi ƙara cewar an riƙe ne akan kaza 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 kaza. Ya tabbatar man ce ko an kira ni zuwa kotu zan je magistrate court, kada in je. So haka aka shiga da yi. Ranar wani Friday ina kiran shi a waya, ya ce ka kwantar da hankali na, za ka bar gidan ne yau in Allah ya. Bayan na kwashe wata 6.
Wata 6.
Akwai mai shari'a DJ Aboki, ita ce ta yi judgment ɗin case ɗin nan. A cikin ɗakin nan ina da judgment ɗin, order da ta ba da. Ta ce wannan alkali ya yi amfani da watan damashi, ya yi kidnapping ɗin office ɗin shi, ya yi kidnapping ɗina, ya aje ni don ra'ayin kanshi. To yau ta yi discharge and acquitted ɗina, in fita in bar wannan gidan immediately. Aka ba chief order a wannan lokaci, duka ina da shi a rubuce a nan wurin.
Insha Allah.
Ka san aka ce ko lahira wanda aka ba takardar shi a hannun dama to ya zama abun izina da abun alfahari.
Zai gode Allah. Na'am, sosai. Kwarai.
To ni wannan takardar ina ganin ta kamar takardar da zan samu gobe kiyama Allah.
Masha Allah.
Yasa na kasa jefar da ita, na kasa tsayar da ita. Ina tabbatar maka da cewar watan da aka kawo odan nan, odan da ke wulaƙanta ni a cikin wannan gida, na je na tsugunta, na ce Allah ya taimake ka, Allah ya taimaki masu gida. To yau abincin ku a bakina ya kare, Allah ya haramta abincin wannan gidan yau a gare ni.
Masha Allah.
Saboda haka a kotu ta sallame mi, sai tashi tsaye. Mi kace? Na ce kotu ta sallame ni. A lokacin da aka kira ni a record cewar fa wace kotu ta kira ni, suna man tambayoyi, ina faɗa musu, yawanci ka gaya mishi mana cewar an sallame shi. Na tashi ne sujada, na gode ma Allah. Suka fara yi man faɗa saboda mi zan masa sujada a nan? Na ce a na godiyan Allah.
Godiyar Allah.
To a ƙarshe dai na fita a cikin wannan dare, Allah da nashi iko. Wannan suna nan sun ƙwace wannan filin. Na yi alkawari, na ce in dai ban mutu ba, in zan rasa raina, sai na karɓo musu filinsu.
Sai ka kwato.
Bayan na dawo, waɗanda suka shirya min wannan sirrin cewar lallai in an banni a nan garin a wannan lokaci, suka kira ɗan uwana suka ce dalilin da yasa muka yi ma Usman Mani wannan abun, so muna da tabbacin cewar yadda muke ga take-taken shi nan gaba nan garin sai ya ba mu ruwan da za mu sha. Ashe sun faɗa bakin mala'iku.
Hakan zai faru kuma.
Ashe hakan zai faru a wurin Allah.
Kwarai kuwa.
To Allah ya riga ya magana cewa in dai ka shiga gidan yari ba tare da haƙƙin ka ba, to ba zai taɓar da kai ba.
Sosai sosai.
To ina tabbatar maka da cewar na fuskanci da ƙalubale daban-daban. Ina cikin haka, Allah da nashi iko, na dawo na fuskanci mutanen nan. Wallahi summa tallahi sai da filin wannan bawan Allah ya dawo. To daga nan dukkan masu harkar filin land grabbing suka kulla da ni har ya zuwa yanzu haka maganan nan da muke da kai.
Ina cikin bayan na sa an ƙwace filin wannan bawan Allah, an mai mashi da filin shi. To shi ma kan yayi min halacci. A wannan lokaci ya so sharon guda biyu sababbi katakar, ya ce in yi haƙuri, ba zai iya biya na ba, amma ga wannan in sa akan hanya in nemi abin da zan ci. Ne gode ma Allah, har ya zuwa yau muna nan tare da shi. A cikin wannan rugugin, wannan kasuwa da kake ganin Muhammadu Buhari International Market, a wannan lokaci na sayi wake buhu 2,000. Ina da shinkafa ta kai kusan buhu ɗaya a wannan lokaci, 12,500 na sai waken nan a wancan. Kaga yanzu ana sayar shi 100,000 da wani abu. So a ƙarshe ina tare da waken nan, sai Allah ya jarabce mu yayi ƙwari. Ina zaune a shagon kasuwanci na, wani yaro na Murtala ya kira ni, wanda yanzu shine na ba sarkin fadan nan, saboda halacci da ya nuna min. Ya ce, "Alhaji, gashi an yi fada a wurin wani fili, an kashe musulmi ɗaya, an kashe kiristan ɗaya, ka zo ka jajanta wa mutane." Ga mutane suna ce, "Kai sarkin Murtala, ba zan zo wurin nan ba, saboda a cikin masu harkar filin nan akwai wanda ba masu su, kada mutum ya zo su yi mashi wani sharri." Ya ce ma ka zo kai musu jajanta mutane. Na tashi da mota na Camry a wannan lokacin 7 miliyan na sai mota. Na tashi da na shiga mota da Mutari Ali da Mala Haruna, ba yadda ba su yi ba kada in je. Da na je na samu gawa biyu a cikin mota fiko, mota 'yan sanda. Wallahi tallahi ni na ba da ₦1,000 mai inspector din, aka so handblock aka sa a hannu, aka ɗauki gawakin aka samu tuwari. Amma ashe zuwan da ne daga cikin waɗannan waɗanda na hana su ci wancan filin suna ta ɗaukar hotona. Kawai sai suka je suka petition ina ni na kashe waɗannan mutanen. Aka ɗauke ni aka kai ni SAS na Keffi. Aka ce ai waɗannan, ni ban san dalilin da yasa aka kama, na ce ban sani ba. To a wannan lokaci ina da shanu a ruga, na sai ma yaron aiki na Fulani suke man kiwo, na saya musu adda da wuka saboda halin rayuwa. Wallahi tallahi ina zuwa suka caji mota na, suka ga wukan nan da adda. Yadda ake ma yan Boko Haram haka aka yi man. Na riƙe wukan nan, ana tambaya ta, ya ne na kashe wani, ya ne na kashe wani? Na ce ni ba halina ba ne, ba aiki na ba ne. Aka gayyato min wajen mutane kusan 17, ni ban sani ba, daga cikin ɗaya Kiristan ɗin, tunda su musulmi an tambaye su, ku zo ku ba da shaida shi ya kashe. Wallahi sun matallahi, magana nan da muke da kai, in na san wurin, in ka san wurin da aka yi wannan abu ya faru, na sani. Muna cikin wannan hali, sai dai in ga wannan ya shigo ya girgiza kai, in ga wannan ya shigo ya girgiza kai, in ga wannan ya shigo ya girgiza kai, sai da mutum takwas suka shigo. Sai in charge ɗinsu, ya yi ritaya kwanan nan, ya ce, "Kai, ba zan yi abin da ba zan gama da duniya lafiya ba. Bawan Allah nan ya nuna baka da haƙƙi." Ya fita waje ya ce, "Ina masu musulmi masu magana da suke bin magana Alkur'ani? Ina kiristoci wanda suke magana da Bible? Kowa ya zo ya rantse da Bible da Alkur'ani ce wannan mutum shi aikata wannan abu, shi ba zai yi abin da zai dame shi ba." Daga nan wannan yi nan, wannan yi nan, wannan yi nan. Allah ya kaddara aka samu beli na, ya tallafa ma aka transfer ɗin case nan zuwa Abuja. Ana akwai wani bawan Allah yana kallon mu, ya ce, "Kai, wannan zancen banza ne." To na sha gwagwarmaya wadda baka tsammani. Muna cikin haka, ina zaune, aka Allah ya kaddara aka zo aka same ni bayan an gama wannan. To ashe ma ba a fara ba.
Ba fara ba.
Ba a fara ba. Ina zaune aka mana petition, aka ce ni bayan na zama sarkin nan kenan fa, ni na zo na ina da bindiga 15 a gidana. Lokacin alkali ɗin da ya wuce, bindiga 15 nake da ita. An tabbatar AK-47 15 tana gidana. Haka aka ba da command cikin gaggawa, aka taho gidana, aka same ni, aka kama ni da ni da yarana, aka kakkama mu, aka shiga ɗakunan mata na, silin ɗin gidana da na'urori, ana neman bindigogi. Na ce masu, 'yan sanda, ku ji, ba maganan bindiga ba ne, maganan land grabbing ne da na hana, shine makasudin wannan sharri. In ba haka aka yi ba, ba za a yi man ba. Ni kuma sai dai in mutu, saboda wannan rayuwan ga yadda take tafiya, in mu ne yau, ba mu ne gobe. To wannan ina so in dan san maka kaɗan ne daga cikin ƙalubale na rayuwa. So amma da na ga wannan abun, aka je aka kama ni, aka kulle ni a wannan lokaci. Amma bincike bincike, aka sake ni da safe. A ƙarshe yara na suka kwana biyu ne, ƙoƙari na ciro su, sauran kuma ba a kama ba, Suka gugudu ganin sumi suka yi ana danganta su da armed robbers. Matan nan ta riƙe hannun wani SP na 'yan sanda, tana kuka. Aka tambaye ta, "Kuka me kike?" Ta ce bakin cikinta, ni Adamu Usman Mani, wannan sarkin Hausawa, da bindiga ya shiga gidanmu, ya riƙe, ya kwantar da ni, ya zina da ni a cikin gidanmu. Ni tun da nake a duniya, matata ta sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala, Allah jikanta, Allah ya yafe mata. Na aure ta bazawara, aure na na fari, ita kuma ta yi aure har ta haihu. A jikinta ne na san yadda ake yin amfani da ya mace. To in ka gani da mace tawa ce, duk garin in za ka zagaye shi, ni in ƙarfe 5:30 ta ina gidana, ko sallar isha ban zan tara matana da 'ya'yana in. To a ƙarshe shi mutum baka isa ka nuna cewar kai wani ba ne wurin Allah, dan Allah duk yana sanar da abin da ake mana. Sai na ce to wannan case ba za a yi shi ba, na ɗauke shi na kai shi Area 10.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa'a dai, wato 'yan mazan jiya ne kuke sauraro daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma a daidai wannan lokacin muna tattaunawa ne da sarkin Hausawan Mararraba da ke jihar Nasarawa kenan, wato Alhaji Adamu Usman Mani. Ku daga cin idan muka dawo za mu ci gaba.
Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ake haskawa a kowane mako a gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin na ɗauke da labarai da kuma abubuwa masu ban mamaki da ma nishaɗantarwa da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shirin a ranar Juma'a daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare. A maimaita shi ranar Lahadi da ƙarfe 8 zuwa 8:30 na dare.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa, kuma shirin mazan jiya ne kuke sauraro tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, wanda a daidai wannan lokacin muke tattaunawa da sarkin Hausawan Mararraba, wato Alhaji Adamu Usman Mani. Yanzu kuwa shirin namu zai ci gaba. Muna tare da kai, ranka daɗe.
Ya wato daga baya da aka zo na ɗauki wannan case na kai Area 10, na kira dukkan masu madahun iko waɗanda wannan abubuwa yake faruwa. Aka ce kuma wai wannan mijin matan mun sake ɗauko haya kila daga garin Bauchi, cewar da ni da wani former maji daɗin sarkin Hausawan Maraba wanda ya rasu, ka gan shi can daga nan Damaturu, tare da wani bawan Allah wanda shine chairman na Kubau masu sai da raguna ɗin nan. Aka ce da mu da shi mun haɗa baki mun je mun ɗauko haya kila za a kashe wani. Da na ga abin ya kai haka, shine na ga kai, shine ɗauke wannan case ɗin, sake sabon petition zuwa Area 10. Da na kai Area 10 aka ɗauko wancan case ɗin, Allah ya taimake mu ya lamunce mana. Lokacin da wata mata ta kira waya tana cewa mun ɗauko haya kila, ta kira wata ya, sai muka ta yi recording ɗinta. Muka je aka samu su wannan recording, suka ce, "Kin ji abin da kika yi, za ki gaya mana su wane ne, su wane ne?" Ƙarshe sai aka fara ba mu haƙuri. Kin yadda abin da kika yi sharri ne? Ta ce ta yadda. To me za ki iya ce musu? Su gafarce ni. To kai kuma da ka ce an sun yi armed robbers, menene gaskiyar magana? Ce ai wannan abu shi ni dai shi sarki Hausa dai babba ne, amma saboda Allah a yi haƙuri a tare dai a yafe mu juna. To dama kin babba a buge shi a ci mutunci a ce ya haƙura.
A ce ya haƙura.
Kuma muka ga akwai haƙƙi na makotaka. Wannan mutum ina mai tabbatar maka cewar akwai ɗansa memba ne a cikin harkar kidnapping. Ubansa da kansa ya kama shi red hand ya yi kidnapping ɗin da makoci a kan karɓar naira 500,000. 'Yan sandan Federal SARS Area 3 suka kama shi red hand a nan Aso. Amma yanzu haka yaron nan na yawo. Mu kuma ba mu nufin kuma wannan abun babu inda ban kai maganar nan ba, amma mutane ba su iya ɗaukar matakin komai ba saboda yanayin rayuwa. So muna cikin wannan, sai waɗannan mutanen suka je suka shiga filin wani fasto, wani hektoci, ban san yawan ma hektar ba. Sai fasto ɗin nan yana biyan grant a state government. A ƙarshe ya je ya biya kuɗaɗe, Daga ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda, ofis ɗin MD na NUDP, da kuma ofis ɗin area commander and DSS and vigilante, everything. Aka zo aka je aka rushe dukkan abubuwan da suka yi. Suka rinsa da suka ce ni Sarkin Hausawa na je ƙungiyar CAN ta bani kuɗi, na zo na haɗa baki da ƙungiyar CAN na ci amanar musulmi na. Saboda haka aka kai ni wajen wani alkali, ya ɗauke ni ina sarki na, ya kai ni prison na kwana 8. Amma abin da nake gaya musu har gobe, Allah na sama ɗin nan yana yanda ya fi kowa ido, yana kallon kowa. Duk waɗannan mutane da suka yi man wannan sharurruka, ba wanda dama Allah ce ai inna Allah ma'as sabirin. To babu wani wanda Allah bai man sakamako akan shi ba, ba wanda bai shiga fitina ba. Kuma ƙalubalen garin Mararraba Gurku, wannan masarauta tamu, wallahi ina so in tabbatar maka da cewar ni gwagwarmaya ta duniya, na ga samu, na ga rashi, na ga jarabawa, na ga jiya, na ga yanzu, gobe ce ban gani ba, ta Allah ce. Amma ina tabbatar maka da cewar wannan garin namu mai albarka, a watan state biyu ne problem ɗin nan garin. Kuma wannan garin namu, state ɗin ban ce duka kowa da kowa ba, yan uwana Katsinawa wanda su ne suka kafa wannan garin tare da wasu yanki na Zamfarawa, su ne problem ɗin garin Mararraba Gurku. Duk inda ka ji husuma ta tashi, in an ce da wa za a kama, a ƙyale ni, na san wanda zan kamo. Su ne babban main problem ɗin wannan garin mai albarka. Idan ka kula, watan akwai mutanen da suka fito daga ƙasashen Yarbawa, suka fito daga yankin Sokoto, dukkan yankuna daban-daban na Najeriya da sauran ƙasashen duniya daban-daban. Wallahi abin da ya kawo su nan garin shi suke shine business. Mu kuma mafi yawancinmu, ba zagin mu nake ba, amma damuwar problem ɗin nan garin land grabbing. Da yawa suna nan ba su da wata sana'a sai dai a ƙwace filin wannan, a ƙwace filin wannan, a ƙwace filin wannan, a ƙwace filin wannan, kuma a zo a ɗauki kuɗinka, ka zo ka sai filin nan ka ba da kuɗinka. Gobe a koma da an ga ba kusa sai a saida wani, jibi sai a saida wani shi. To ni ban da wani ƙalubale a garin nan wanda ya wuce wannan. Kuma garin nan ba shi da wani ƙalubale da ya wuce wannan. Wannan gari ne mai albarka. Idan ka kula da abin da yake tafiya, akwai mutanen da Boko Haram ya koro ga yankin Maiduguri, Adamawa, Taraba da sauran wasu sassa, Yobe.
Yobe da sauransu.
Sun zo nan garin suna neman ina za su zo na wani lokaci suke da shi na neman tada husuma. Mutanen da suke yankin Plateau sun zo nan garin, rigimar Plateau ta koro su, suna neman tsira da rayuwarsu ne. Ina su ina rigima da wasu wanda suka samu 'yan ƙasa.
Babu. To ranka daɗe, akwai wani mataki da kuke ɗauka ne na magance wannan matsala?
Ƙwarai ma kuwa, ai matakin kenan da ka gani ke fuskanta wannan ƙalubalen. Dukkan mutanen nan, idan ka tafi nan area commander ko ka tafi A division ko B division, su baka list ɗin manya-manyan land grabber na wannan garin, za su baka. Lokaci zai yi ni zan fita kamar yadda muke maganganu ne in bayyana da sunayensu don mu samu sauƙi. In ka tafi state government, ka je Lafiya, kai a matsayin kan ɗan jarida kana neman asalin mutanen suke damun marar yankin Mararraban Gurku da harkar land grabbing, land grabber, za a baka sunayensu. Idan ka tafi nan Garki Command, za su baka. Babu division ɗin yanki yanki da ba za ka samu yankin da ba a kai ire-iren su ba. Ka je IG Monitoring Unit, ka binciki manya-manyan land grabber. Ka je nan gaban Ibrahim Agu, ko ka je nan tsohon Abba Kyari, ka bincika ka ji abubuwan da yake tambaya, yake fuskanta. Bakin ciki na shine a mutum an san makareci ne, sai ɗauki mai gaskiya ya kai kotu. Why? Mu fa mun san ƙarya ne, kuma su waɗanda suka aka kai masu san ƙarya ne, amma da yake law ɗinmu na Najeriya, doka ta ce ɓarawo ma zai iya kai ƙara ya ce an mai sata.
Shine. To ranka daɗe, mu duba abin da ya shafi ita wannan sarauta. Yaushe ka zama sarki kawo yanzu, misali a tarihi?
To alhamdulillahi, wata ni wannan sarauta na gode ma Allah subhanahu wataala. A lokacin da dawo baya Adamu tare da a ƙarƙashin jagoranci na Yusufa, gaskiya ni na tashi gidanmu na samu tarbiyya ta girmama manya. Gaskiya na samu wannan. Kuma lokacin da ubana kawo makaranta allo, ya ce man idan ka je garin nan, Ka samu uban wani ka yi uba da shi, ka samu uwar wani ka yi uwar ɗaki da ita ta zama uwarka. So wannan damai ita ce ta sa ne amfani da ita. Allah ji kan mahaifiyata da rahama, Allah ji kan mahaifina da rahama, Allah kai musu rahama kabarin su. Lallai ni sun bani tarbiyya irin wanda ya dace. Da na zo nan garin ina ci gaba da harkokina, na nemi masarauta, na gabatar da kaina. Ni asali na mutumin Katsina ne, amma na girma yanki tsakanin Kano da Jos. To kuma da na zo nan garin ina so in yi mu'amala mai kyau tare da masarauta a wannan yanki mai albarka. To Allah da nashi iko, ina zuwa tun ba a sani ba a masarauta, tun ba a sani ba, Allah da nashi iko masarauta ta sanni. In na je mu gaisa, in zauna a zaman fada da ni, muna har da kasance wasu hidimomi in sun faru na fada ana kira na. To a ƙarshe dai Allah da nashi iko, muna cikin tafiya, dama shi wannan bawan Allah mai girma Damaturu le, muna nan Allah ya karɓi rayuwar shi, sai mai girma Alhaji Ali Plumber ya gaje shi. So a daidai wannan lokaci akwai ƙalubale da aka fuskanta, sai aka zo aka ce dole sai dai ulama'u su ne za su zaɓi sarki, ba sarkin gari ba. To ni kuma na sani babu wani sarki da zai je ko wani talaka da zai je garin Katsina inda na fito ko Kano inda na girma, a zo a ce wai wani Inyamuri ko Bayarabe ko Bagi ya je wannan yankin ya ce wai shi ba zai yi biyayya ga masarauta ba, kuma shi zai ma kanshi shugaba ba masarauta ba.
Ba zai yi ba.
To Allah na shi iko, su sun ce ba su yadda da masu mahukunta na wannan yankin ba, su wasu waɗanda suke neman sarauta. So ni kuma suna kiran su ma arna. So mu ko mun san babu wani arna sai wanda ba shi da addini. So wannan bayan Allah Kiristoci ne, kuma wallahi masu adalci, masu mutunci. To ina tabbatar maka da cewar Allah mai iko, mai kowa mai komai, daga wannan lokacin da ya faɗi kalmar nan, mu tabbatar da na zama sarki.
Masha Allah. Amma ranka daɗe, akwai abubuwan da nake so masu kallo da sauraro su fahimta. A ganin ka misali, menene ya faru kake fuskantar waɗannan ƙalubalen?
Watan abin da ya sanya, ni na zauna cikin masarautu daban-daban, kuma na san yadda ake yin biyayya ga masarauta. Na san yadda, bari mu dawo wani ɗan ƙaramin takadiri in maka. Wata rana na je fada Sarkin Katsina, wannan Sarkin Katsina na yanzu, ba late ba.
Na'am, na gane.
Sai wani Inyamuri ya yi ma'amala da wani babban mai kuɗi a Katsina State, ya kai shi kotu, bai samu kuɗin shi ba. Ya kai shi nan, bai samu kuɗin shi ba. Sai kai shi ƙara wajen Sarkin Katsina wannan na yanzu, Allah na yanzu Abdulmumin. Ya ce kai ƙara ce wani ya riƙe min kuɗi, na je police station ba a biya bani kuɗi, na je kotu ba a bani kuɗi na ba. Sai ce to a kira wancan. Aka kira shi a waya, ina fada da ni da Kilishi, Allah ji kanshi, da Bebejin Katsina, Allah ji kansu duka. Da na zo muna zaune ana fira, aka kawo wannan mutum da yake bi bashi, ya ce kai ka san wannan? Ya ce ya san shi. Me tsakanin ku? Ya ce kuɗi ne. Me yasa baka bashi kuɗin? Ya ce Allah taimake ka, zan bashi. Ya ce to alhamdulillah. Ya ce zaka bashi kuɗi? Ya ce zan bashi kuɗi. Ya ce to a ɗauko mishi jikar shi can. A gaban mu, ba zan iya manta wannan abu, ya rubuta mashi cek na wannan kuɗin sama da wannan lokaci sama da 70 million. Ya rubuta mai cek na Bank of the North ya bashi, ya ce tashi ka tafi, je kai cashing ɗin kuɗinka. Ai wannan mai kuɗin bai bari wancan Inyamuri ya cashing ɗin kuɗin shi ba. Ya nemi alharma, ya ce a bashi takaitaccen lokaci zai tura mashi kuɗin. Ya ce a'a, ya je ya kwashe kuɗi yadda Sarkin Katsina aka yi ake, je ya kwashe kuɗi, ya kai wannan account ɗin banki ya ciri kuɗinsa. To Allah na shi iko, wannan ya bani sha'awa cewar yau wannan Inyamuri ne, ba mu san daga state ɗin da ya fito, daga Imo State ne, Abia State ne, Enugu ne, ina ne, ba mu sani ba, amma sai ya zama sarkinmu mai adalci ne. To wannan ya bani sha'awar cewar mafi yawancin, ban ce maka kuwa ba, wasu tsirarin mutane a nan cikin garin Mararraba Gurku sun rena masarauta ta wannan yanki mai albarka. So ni kuma ina so in dawo da darajar Bahaushe a wannan yanki mai albarka, a gane Bahaushe mutum ne mai bin doka, mai da'a, mai ladabi, mai biyayya kamar yadda aka san shi.
Mu kalli abin da ya shafi ɗan ƙalubale da ka fuskanta a zaman gidan yari kamar yadda ka ba da tarihi.
Lalle ni ko na samo darussa. Na farko, da ban da haƙuri, Amma na koyi haƙuri. Da ban da yafuwa, amma na koyi yafuwa. Dalili shine kai ne kake da bayan gidanka kai kaɗai, sai ya zama cewa yau ku 12 ne ko ku 20. Dole ka jira, duk in ba haya ya kama ka dole ka je, in fitsari ya kama ka sai ka nemi izini. So Allah da nashi iko ma, inda na ɗan samu sauƙi da aka ɗauke ni daga inda kowa da kowa yake, aka kai ni a matsayin special. To a nan ne special ma ɗan samu ɗan dama-dama. So wannan ƙalubale ya sanya gaskiya watan na koyi darussa daban-daban.
Kamar misali, ranka ya daɗe, wani irin nasarori za ka iya faɗa wa al'umma waɗanda ka samu tun daga lokacin da ka hau wannan sarauta?
Ni ko na samu nasarori da yawa, domin yanzu da ka kai mutum wannan fada tamu mai albarka, shi gare ya roƙe ka arziki ka kai shi police station.
Me yasa?
Saboda ba zan yadda a zalunci wani ba, a zalunci wani. In ka zalunci wani, dole fa za ka ba shi haƙƙin shi.
Masha Allah.
In ka ƙi, zan kai ka police station da kaina, in ce ɗan sanda ya aje ka sai an kawo wannan haƙƙin a ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Zan kuma iya bi har kotu in na ga zai wuce udin abin da doka ta tanada a riƙe ka a wurin 'yan sanda, ko in je in sa a ba mu detention order a aje ka
Masha Allah.
don ka dawo ma Hausawa da mutuncinsu. Kuma wannan alhamdulillahi, in Allah da ina mai tabbatar maka cewa wata rana zan gayyaci wasu dattawa na wannan gari mai albarka don ka samu lokacin dawowa ka fira da su, su gaya maka canje-canje da aka samu.
Insha Allah.
Sannan akwai wasu ƙalubale da muka maganin shi. Akwai yawan da haife-haife, a haifi 'ya'ya a jefar a bola, a haifi 'ya'ya a jefar. Yanzu in ka je gida za ka samu kusan yara biyar waɗanda iyayen sun jefar da su, an kawo za a kai su wani wuri, babu, suna nan a cikin gidana. Shi ma ranar da Allah subhanahu wataala ya baka ikon dawowa, za ka zo in gwada maka su, ka haska su duniya ta gansu. Ba mu san iyayensu ba, mu san uwansu ba, mu san ubansu ba. In an kai police station, sai mu bi process na doka, mu ɗauko mu kawo gida. In ba su da lafiya, mu je mu gaya ma 'yan sanda saboda halin yau cewa wannan yaron ba shi da lafiya, ga halin da yake, ku zo ku gani. Su ɗauki hoto saboda kada ya mutu a ga kamar mun yi sakaki akan shi.
Sosai sosai.
So waɗannan abubuwa, akwai abubuwa da yawa. Amma gaskiyan shine an san Bahaushe da kara, an san Bahaushe da haƙuri, an san Bahaushe da biyayya. To wajibi ne muna nan muna yi, muna ganin cewar dole mu dawo da mutuncin al'adun Hausawa wanda aka san su da shi.
To ranka ya daɗe, misali wani kira za ka yi ga al'ummar duniya baki ɗaya?
Kirana ga al'umma, mu bi doka, mu yi biyayya, mu bi doka, mu bi doka, kuma mu kiyayi zalunci, mu kiyayi dukkan wasu abubuwa waɗanda za su zo a ce Bahaushe ne. Ba mai son a riƙa ɓata ma zuri'ar shi suna. Saboda haka ina kira daga dukkan al'umma Hausawa, watan da ma waɗanda suke jin Hausa, ba wai sai Hausawa kawai ba, mu riƙe mutuncinmu, mu riƙe zamantakewarmu, mu riƙe mutuncin wannan gari mai albarka, domin wannan gari ya tara mutane daban-daban. So wajibi ne mu riƙa kula inda za mu saka ƙafanmu. Kar ka yadda ka ɗauki kanka ka kai inda Allah bai kai ka ba. So wannan shine kirana ga al'umma. Sannan kuma a taƙaice, tunda lokaci ya riga ya gabato, ina da matasa a wannan gari mai albarka. Alhamdulillahi, matasanmu kowa ya sani, sun fahimci sa ma na assasa ba su rawunna da yawa a cikin wannan fada mai albarka. Dan za ka je kai wani abu ba daidai ba, sai a ce wani ka tuna kai fa memba ne a cikin majalisar sarkin Hausawa. Yanzu in an same ka da wannan abu, za ka ga ya ja baya. So wannan shine dalilin sa wasu ma za ka ji suna cewa ni na yi hikima ta haka, cewar wai ni ina assasa matasa a cikin wannan. Shi ko matashi shine ɓata gari, shine gyaran gari.
Gyara gari ƙwarai.
To yasa na jawo su, na matso da su kusa da mu, na ba su rawani, saboda in suka yi abu za a ce kaza ne na sarki. Sai ma na dubi kai tatacce ne, sai in baka rawani. To shikenan, rawanin nan zai hana ka zuwa ka ci gaba da irin wancan abin da kake yi.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a daidai wannan lokacin a shirinmu na Mazan Jiya, wanda a daidai wannan gaba muka tattauna da sarkin Hausawan Mararraba da ke jihar Nasarawa, wato Alhaji Adamu Usman Mani, wanda ya bayyana mana irin nasarori da ya samu, gwagwarmayar rayuwa da sha ƙalubale da ya fuskanta, da kuma ƙoƙarin da suke yi domin ganin cewa yawa ci gaban rayuwa, da kuma irin nasarori da aka samu tun lokacin da ya Kasance sarkin wannan gari. Nan gaba kaɗan za mu dawo domin ci gaba a wannan tattaunawa da muke da shi. Masu kallo da sauraro, duka-duka a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin abokan aiki da muka zo muka tattauna da shi, wato Abdulkarim Ismail, ni Muhammad Suleiman Yobe na shirya na gabatar da ke cewa kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin.